Babu zagi, babu habaici, babu zambo, babu kama suna. Da fatan za a kiyaye. Lambar maza dai ita ce 07025802525, 07025802525. Lambar mata 08082607822. Bari mu je ga na farko maza. Salamu alaikum, wa ke kan layi kuma daga ina?
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullah.
A gurguje, wa ke kan layi kuma daga ina?
Masha Allah, Malam Idan Abdullahi Benno. Suna na Hassan Albasari Abdullahi kun da ku daga nan cikin garin Potiskum, jihar Yobe, tarayyar Najeriya.
To Malam Hassan Albasari, tambaya kake tafe da shi ko shawara ko gudumawa?
Eh, ina tafi da tambaya da kuma abin.
To a gurguje.
To abu na farko dai ina barka da shugaban wannan Dr. Alhaji Rabiu Musa Kwankwaso, wanda ya takanas tun daga Kano ya zo dan ya sadu da talakawansa, ina masa barka da shigowa.
Musamman irin kiraye-kirayen da kuke na 'yan takara su shigo su gabatar muku da manufofinsu.
To masha Allah, to tambaya ta dai a gare shi, duba da za ka ga kwanakin baya akwai wasu hotuna da ya yi ta kara kaina tsakaninsa da wannan ɗan takara na wancan ɓangare kenan, ma'ana Atiku Abubakar. Har ma wasu masana ko kuma masu fashin baki suna magana cewa ko dai Madugu zai karkata ne ga shi wannan abu ne. To shi nake so ya yi ma su magoya baya wannan jam'iyya ta su da jam'iyya mai alaman kayan marmari don ya cire wannan taraddadi a cikin zukatan al'umma. Ina masa fatan alkhairi, fatan zai.
To, ko da yake shi mai gabatarwa ya ce babu zagi, amma dai na taɓa faɗa wani abu kamar zagi na mutane waɗanda suke maƙiya, waɗanda suke ta yaɗa jita-jita irin wannan. Wannan Allah ya ji ƙan Alhaji Muhammadu Abubakar Rimi, shine in kai masa irin wannan sai ya ce wannan maganar banza ce daga wurin mutanen banza. Wannan maganar Rabi'u Kwankwaso ya janye ya bawa wani, to me yasa na bar jama'iyyar nasu? Su matsalarsu shine ba su da wani abin da za su iya gaya wa Rabi'u Kwankwaso na ɓatanci, illa su faɗi irin wannan maganganu da suke tunanin zai kashe zuciya ko jikin magoya baya. Kuma magoya bayanmu magoya bayanmu ne. Mu ne da muke da magoya baya tsayayyu waɗanda suke ba magana suke na a ba su kuɗi ko a ba su wani abu ba. Muna da magoya baya wanda suka yarda da mu, suka san cewar in Allah ya sa muka yi nasara za su amfana. Wannan su ne magoya baya. Saboda haka duk wannan propaganda ta ƙarya da rashin mutunci daga wurin mutanen banza, a je shugabanmu Alhaji Muhammadu Abubakar Rimi, Allah ya ji kansa, ina son Alhaji Hassan ka manta da su. Yanzu zaɓe saura kwanaki, kullum abin da suke ta yi, ai da suka faɗa ɗin shi da kansa ma ya ce ina magana da ni, yana magana da 'yan aware. Abin da na fito na gaya mutane shine wannan magana ƙarya ce, babu wanda yake magana da ni, ko ba zan yarda wani ya magana da ni ba, bana da buƙatar a yi magana da ni. Wannan mutane PDP sun yi kuskure, APC sun yi kuskure, dukkanin shawarwarin da muka ba su na su tausaya wa al'umma sun ƙi su ɗauka. Ba su taɓa zaton mutuncinmu da darajarmu da aikinmu da capacity, in ji Bature, ya kai na yanzu ba. Abubuwan da suka yi mana da mu da mutanen da muke tare da su, wanda dole muka haƙura muka bar su domin ci gaban ƙasar nan, har yanzu ba su canja ba. Wannan jam'iyyu guda biyu mu a gurinmu matattu ne. Wannan mutane wa'anda su kuma suke takara, kana ganin su dai tun daga kan wanda ka faɗa ɗin har zuwa na APC, waye mai lafiya? Waye za ka tashe shi daga nan gefen fulotin nan na wannan gidan ka ce da shi ya yi maka gudu ya iya gudu? Sai dai rarrafe. Rarrafen ma yanzu ya kusan gagara, sai ga ana tattara mutum kamar gwanjo, ana ɗibansa ana zuba shi a boot na jirgin sama, ana ɗauka ana kaiwa daga gari zuwa gari. Wannan mutane ga su nan muna gani, ai ko da ma ni ba zan yi takara ba ko ba na takara, ai ba zan so wani daga cikin wannan mutanen ya zama shugaban ƙasa ba saboda tausayin al'umma da kuma su kansu ina tausayin su. Ni ina son gaya da maka cewar Rabi'u Kwankwaso mutum ne wanda yake ta ƙoƙarin ya tabbatar da darajarsa. Abin da zan iya, zan iya, zan fito in yi. Abin da ba zan iya ba, ba zan bi son zuciyata ba. Inda za su ji shawarar mutane waɗanda suke za su ba su shawara ta ƙwarai, ina tabbatar maka da cewa duk cikinsu ba wanda ya kamata yi takara. Kuma ni a matsayina na ɗan Najeriya Ba zan ɗauki wata ƙuri'a ta ko waɗansu mutane in ce su ba mutanen da sun tashi daga aiki, sun yi expire, kuma sannan ka je ka ce za ka bar takara ta. Bayan ga nasarar muna kallo a fili, ko ina ka shiga, waye a cikinsa zai zaga Najeriya ya gama lafiya? Ina son tabbatar maka da cewa har yanzu ban ji wani mutum da ya faɗi wata magana guda ɗaya ba, ko a kudu ko a arewa, kuma duk ƙasar nan ba inda ban shiga ba, gabar da yamma, kudu da arewa, jihohin nan wani wata ma na shiga sau biyar a ɗan tsakanin nan. Saboda haka wannan magana ce mara tushe, mara asali, kuma ina son in jawo hankalin al'umma, musamman magoya baya, su kwantar da hankalinsu. In Allah ya yarda, Rabi'u Kwankwaso sai ya zama shugaban ƙasa na Najeriya, kuma in Allah ya yarda wannan 'yan takara namu na Yobe za mu zo mu yi aiki da su mu gyara wannan ƙasa.
Assalamu alaikum, wace ce ke kan layi kuma daga ina?
Kai tsaye kana magana da Ibrahim mai shayi da ke.
Ka biyo layin maza.
Ka sani.
Assalamu alaikum, wa ke kan layi kuma daga ina?
Ni ne Muhammadu daga Koriya.
To Malam Muhammad daga Kuri, tambaya ko shawara ko gudumawa?
Gudunmawa da
Muna tare da kai kai tsaye. Hello? Malam Muhammad da ku. To da fatan zaka sake dawowa, kasancewar layin naka ta samu tangarɗa. Assalamu alaikum, wace ce ke kan layi kuma daga ina? To kashe rediyon naki ko ki nesa da ita, ƙaran na dawowa nan gidan rediyo.
To shi kenan, na rage.
Tambaya ko shawara ko gudumawa a gurguje.
Fatan alkhairi nake wa babban bako, Allah ya mai da shi gida lafiya.
To masha Allah. Assalamu alaikum, wa ke kan layi kuma daga ina?
Wa alaikum salam, kana magana da Umar Abibi mai kayan baki da ke bakin gidan man fara-fara.
Malam Habibi, a gurguje, tambaya ko shawara ko gudumawa. To ya shigo shi ma kuma layin nasa ya katse. Assalamu alaikum, wace ce ke kan layi kuma daga ina?
Wa alaikum salamu Malam Zanwa, barka da aiki.
Wace ce ke kan layi kuma daga ina a gurguje?
Malam Ramadan ce daga nan bayan fulawa mil. Yau na ji ɗan garinmu a gidan rediyon nan, na yi farin ciki na.
To Maman Ramadan, tambaya ko shawara ko gudumawa a gurguje.
Wallahi gaisuwa na kawo wa sanata, Ubangiji Allah ya mana jagoranci, Allah ya ba mu sa'a jagora.
Amin.
Allah ya ba wa jagoran Kanawa sa'a, Allah ya ba da sa'a.
Assalamu alaikum, wa ke kan layi kuma daga ina?
Usman Suleiman daga Potiskum.
Usman Suleiman Potiskum, wace anguwa?
A Tudun Wada.
To shawara ko gudumawa ko tambaya a gurguje.
Bawa mai girma ɗan takarar shugaban Najeriya, Sanata Musa Rabiu Kwankwaso, in Allah ya sa ya ci, ya dube mu, wannan matsalar kuɗi da ake samu, canjin nan da aka yi ya kawo mana tattalin mu duka ya karye. Sannan mu masu sana'ar hannu yanzu muna gani ga kuɗin a hannunmu mu sai abu ma an ki karɓa. To yanzu dai muna ba shi shawara, in Allah ya sa ya samu wannan nasara ko bayan sa 100%, za mu jefa masa kuri'a iya abin da muke da shi. Allah kuma ya ba shi jagorancin Najeriya.
Madalla, a Alhaji Suleiman, gaskiya na yi farin ciki, kuma ina so da na ji ka ce mai sana'a hannu, wannan ina son tabbatar maka da cewar ni ma daga nan na fara. Ni na yi craft school, na yi technical school a Kano. Aiki na, na fara aiki ne a matsayin artisan. Mu ne wanda muka yi tsari, muka yi ilimi na gyaran manya-manyan motoci da katafiloli da sauransu, wanda shi aka ɗauke ni a Reka, kuma har Allah ya sa dai na yi haƙuri na yi karatu na girma a cikin wannan aiki har na zama principal engineer kafin in bar Reka. Kuma gaskiya duk wani mai sana'ar hannu, duk wani mai neman hakkinsa, in ka ga baya cikin tafiyar nan tamu, to gaskiya bai gane ba, kuma muna fatan ya gane shi ma kafin Allah ya sa a zo a shiga. Na son tabbatar maka da cewar kuma na faɗa ma an kaji mutum farko, ai mu tsarin mutum farko da mu yarda da wannan canjin kuɗi ba. Wannan canjin kuɗi ba daidai ba ne, kuskure ne. Kuma mu duk abin da yake na kuskure, musamman wanda zai wahalar da al'umma, gaskiya ba ma cikinsa kuma ba ma goyon bayansa.
Salamu alaikum, wa ke kan layi kuma daga ina?
Assalamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa ke kan layi kuma daga ina a gurguje?
To, wanda yake kan layi Sani ne wanda aka fi sani da Sani Dusha, wanda yake anguwar Bedu mai sai da kayan drink.
To, tambaya ko shawara ko gudumawa?
Ina murna da maraba da zuwan shugaban ƙasar mu na gurin.
Madalla.
Assalamu alaikum.
Muna tare da kai.
Madalla, muna godiya.
Sai mun yi murna da farin ciki da zuwan ka garinmu, kuma Allah ya ƙara albarka da nisan kwana a tattare da kai, kuma mun san kai dama mutum ne mai alkhairi, kuma alkhairi ne a gare mu.
Amin. Madalla.
Saboda haka shi yasa kira shi ke da ɗan karamar tambaya ta da zan yi game da shugaban ƙasa. Ni Allah ya sa mana an ci zaɓe ne abin da aka sa a gaba da za a mana mu matasa masu kasuwa a gari. Ƙanana masu ƙaramin ƙarfi.
To, na san tsakanin nan da Kano baka iya cewa ma makauta ne. Duk abin da za mu yi dama aikin mu ai na matasa ne. Matasa mata. Muna kuma samun goyon bayan 'yan kishin ƙasa. Dama kullum haka muke tafiya. Ina so in sanar da kai cewar abubuwan da za a yi masu yawa ne. Harkar wutar lantarki za mu gyara ta a samu wuta ingantacciya wanda za a tabbatar da masu sana'a sun yi amfani da ita kuma a cikin farashi wanda ya kamata. Arewa muna da abubuwa da yawa. Yanzu kama a Kano wutar lantarki Chala Gorge Dam da Tiga Dam, nan ne muka je muka kama aikin wutar lantarki wacce za mu ba Kano a matsayin gwamna. Mun kusa gama aikin nan, abin da ya rage shine transmission, a ɗauko wutar da ita a kawo ta cikin birni, a je a kai ta kuma guraren da ya kamata. Abin da muka bari a akwatu na gwamnati dala Amurka miliyan 43 a gama wannan aiki, amma har yanzu dai ba mu ga an kammala shi ba. Saboda haka harkin wuta na son nuna maka a matsayin gwamna ma abin da muka yi. Irin su Mambila ɗin nan dole za mu tsaya mu gyara ta wanda za ta shafi wannan gurin. Harkar wuta irin ta rana ga ta nan a duniya ana yin ta, in Allah ya yarda wannan ɓangare na Najeriya zai amfana da harkar iska wacce take juya abubuwan da suke murɗa wuta ake yin ta. In Allah da za mu kawo wannan abubuwa. Burinmu shine ba wannan jiha kaɗai ko wannan ɓangare ba, kowanne ɓangare, kamar masu mai ɗin nan wanda yake can a ɓangaren kudu maso kudu, kaga suna da shi. Mu ma nan gashi Allah ya taimake mu a wannan ɓangare na North East an ga samo mai, kuma in Allah da za mu tsaya mu yi aiki a kansa kuma jama'a su amfana. Ba za mu yarda mu bar fitina ta zo, arziki kana zaune a kansa kuma ka zama matsiyaci ba, kamar yadda muke gani yanzu a Zamfara, ga gwal nan ga waye, da fatanya ma za ka je ka tona ko magirbi za ka je ka ɗebi gwal. Mun bar su wannan masu 'yan ƙananan ido da suka shigo mana ƙasa suna ta zuwa sun haɗa kai da marasa kishi, marasa daraja da mutunci, sun je sun haɗa suna kwashe mana kaya, sun ɗauko bindigogi sun ba mutane ana ta harbin su. Ko yaya garin ku ya hau aka hango leƙo, dama ɗan idan su ƙanana ne, suka leƙa gilashi sai su gano abin da ke ƙarƙashin ƙasar garinka. Saboda haka su zo sun kori mutane ana ta kashewa. Duk wannan abubuwa duk za mu yi fatali da su in Allah ya yarda, mu kawo arziki, kowa ya amfana, kowa ya amfani da damar da take, a samu rayuwa mai kyau. Kuma dama haka ya kamata shugaba su zama, ba kawai ka zauna ko shi kenan haka kake so, ko kuma a'a kai lusari ne, ko a'a baka san ba ruwanka. Duk waɗannan abubuwa za mu samu in Allah da mu canja. Ko muna kira ga al'umma ga baki ɗaya su tsaya su jajirce. Kada ka je ka yi kuskure ka zaɓi mutanen da suke neman taimako su da kansu, mutanen da ba su ma san me ƙasar take ciki ba. Wani an gaya masa wata jihar ma ya faɗi sunanta ma ba zai iya fassara ba, zai iya sani ba, ba zai faɗa ta daidai ba. Duk wannan abubuwa ne wanda ya kamata a kula sosai, kada a miƙa ƙasa gurin mutanen da za su zo su rinƙa cinikinmu da gidajenmu, muna can mu sani ba, su sayar domin su ƙara jari.
Salamu alaikum, wace ce ke kan layi kuma daga ina?
Wa alaikum salam, kuna tare da Hadiza ‘yan Madu daga filin Yashi.
Malama Hadiza, tambaya ko shawara ko gudumawa?
Ina yi wa shugaban ƙasa mai jiran gado fatan alkhairi, Allah ba shi sa'a.
Amin.
Allah ne da shi gida lafiya.
Amin Hadiza, na gode.
Salamu alaikum, wa ke kan layi kuma daga ina? Waye daga tike?
Daga tike malam ne.
Malam daga tiken shanu?
Eh.
Tambaya ko shawara ko gudumawa a gurguje.
Eh, muna maraba da injiniya.
Amin algata malam.
Abu ta kai a Kano, Allah ba shi shugabancin kasa ya mana wannan aikin kuma a nan yankin haka.
Amin malam. Amin malam.
Allah ya shi lafiya.
Malam, ci gaba da addu'a.
Salamu alaikum, wace ce ke kan layi kuma daga ina?
Assalamu alaikum, Amina ne daga Jigawa.
Malama Amina, tambaya ko shawara ko gudumawa a gurguje.
Ina gaida babban bako da ya halarci wannan gari namu, ina mishi godiya da albarka sosai sosai.
Madalla. Muna godiya.
Yadda 'yan Kano suka ji daɗin shi, mu ma muna fatan Allah ya sa mu ji daɗin shi haka.
Fiye ma, fiye ma, fiye ma, fiye ma, Amina, mun gode.
Muna murna, Allah mai da shi gida lafiya.
Madalla, amin, amin.
Assalamu alaikum, wa ke kan layi kuma daga ina?
Malam Adamu ne daga bakin Maina.
Malam Adamu daga bakin Maina, tambaya ko shawara ko gudumawa a gurguje.
Wallahi farin ciki da murna ne da na yi kasa da na samu yau da shigan ko shugaban kasa a garin nan garin.
Madalla. Muna godiya ƙwarai da gaske, Malam Adamu.
Madalla, na gode, Allah mai
Sai a tsaya sosai, a tsaya wajen zaɓe, a tsaya wajen zaɓe.
Muna nan 100%
Eh, a jajirce, a jajirce.
Madalla, in Allah ya yarda.
Madalla, madalla, Allah ba mu sa'a.
Assalamu alaikum, wace ce ke kan layi kuma daga ina?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, wace ce ke kan layi kuma daga ina?
Iyalle ce mai ɗan wake daga Dogon Ƙarfe.
To Iyalle mai ɗan wake, tambaya ko shawara ko gudumawa.
Eh, gaskiya abin da ya faɗa har ga Allah haka ne, ana cikin yau aka ɗebe mana dukiyar mu ta talakawa.
Hello, Iyalle, muna tare da ke.
To ya yi bayani, to wannan al'amari ya yi, Ubangiji Allah ya taimaka, Allah ya sa a dace.
To ai kaji yanzu wacce kaji tana yin ɗan wake saboda Allah sai ka faɗa ma ka sayar Kwankwasiya ce. Masu neman haƙƙin su fa muke magana. Mutanen da za su zo su zauna su tsaya su jajirce. Yanzu
Tsohon kuɗi sai yanzu ne aka ce an ɗan kama kaza, Allah zan karɓi wani ₦900 ko 1000, duka da kawo kuɗi sai can suna cinikin ma babu.
Za a ciniki mutanen shugabanni ba imani.
Ba a samu.
Ai ba za a samu ba.
Baka dire akan canjin nan fa, zancen canjin nan. Baka dire ba.
Kuma ga mata. Salamu alaikum, wace ce ke kan layi kuma daga ina?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, wa ke kan layi kuma daga ina?
Yau kana magana daga baban gida daga Dambuwa Rijiya.
Malam baban gida, a gurguje, tambaya ko shawara ko gudumawa.
Alhamdulillah. Ina dai da Maulana Sheikh Rabiu Musa Kwankwaso.
Madalla.
Gobe insha Allah.
Shugaban ƙasa.
Ina taya shi murna da wannan zuwa jiha tamu da yayi.
Madalla. Muna godiya.
Salamu alaikum, wa ke kan layi kuma daga ina?
Kana magana da ɗan Liti Gandara bakin gada.
To Malam Litin Gandara, tambaya ko shawara ko gudumawa.
Eh, ina murna da zuwan Musa Kwankwaso zuwa mu garin nan. Da kuma damar fatan alkhairi. Dan yanzu haka wai da muke yi da kai mun kai mu mutane 10 ta ne ina ne masa 70 da sabbi domin in gana da shugaban kasa na. Musa Kwankwaso, to wallahi ban kama ba sai yanzu. Ina masa murna da zuwa, kuma sannan ina so gidan rediyo ta nan wajen in kara ganin sa in iso kwa da wasu Allah mu nasara, Allah ba mu jagora.
Amin, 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 ɗan Liti. Amin, ɗan Liti.
Gode, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Assalamu alaikum, wace ce ke kan layi kuma daga ina?
Mama Husna ne daga bakin kasuwar Rafi.
Mama Husna, tambaya ko shawara ko gudumawa.
Duka kowanne ma akwai.
To a gurguje.
To dai wannan na bako dai barka da zuwa.
Na madalla.
Yawwa, tambaya wannan shawara na shine dan Allah ya sa idan Allah ya sa aka ci wannan zaɓen da alkawuran da aka yi dai Allah dai ya tabbatar mana da alkhairi.
Amin.
Kuma mu gansa a ƙasa insha Allah, kamar ma maganar ilimin nan Allah dai ya tabbatar da alkhairi.
Amin.
Yana cikin wani hali yanzu, karatu ya zama sai in kana da shi, in baka da shi ɗanka sai dai ya sha wahala a ƙasar nan.
Kwarai da gaske, ai mulkin zaluncin kenan.
Allah ne ya taimaka, Allah ya mai da bako
Mulkin zaluncin kenan.
Aha, Allah ya taimaka.
Amin, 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 amin.
Assalamu alaikum, wa ke kan layi kuma daga ina?
Na san malam ne yake magana daga gida.
Dan malam, a gurguje, tambaya ko shawara ko gudumawa.
Eh, ina gaishe da babban bakonmu na Kanawa.
Barka, ina godiya.
Barka dai babbabiya, an zo lafiya?
Alhamdulillah, dan malam, lafiya kalau.
A mutanen Kanawa.
To tambaya ko shawara ko gudumawa ake yi.
Madalla.
Ba dogon gaisuwa.
Sai gaisuwa zan yi babbabiya, Allah ya sa mu dace.
Amin, amin, mun gode ƙwarai.
Assalamu alaikum, wace ce ke kan layi kuma daga ina?
Kuna magana da Ramatu ce daga unguwan Jaji.
Malama Ramatu, tambaya ko shawara ko gudumawa a gurguje.
Ina mai barka da zuwa ga babban babanmu Baba Rabi'u Musa Kwankwaso, barka da shigowa.
Madalla Ramatu, madalla.
Muna mai roƙon Allah ya baka sa'a, ya taimake ka. Ya samu mu yara ne har yanzu muna wahalan samu admission, kusan shekara na 2 ina ƙasa ba admission, amma da lokacin da na ji yadda ƙoƙarin da kai sosai game da fannin karatun yara, shine na bi na dage na ce wa iyayena da yan uwana su NNPC, insha Allahu kai ne za ka zama kai ne shugaba insha Allah, the president of Nigeria insha Allah.
Amin Ramatu. Yawwa Ramatu, yawwa.
Nigeria sai Baba Rabi'u Musa Kwankwaso.
Alhamdulillah, alhamdulillah Ramatu, Allah ya ba mu sa'a. Amin, amin.
Amin, amin. Kuma ina mai roƙon Allah ya baka sa'a don kyakkyawan sunayen shi ƙwaya 99, Ubangijin Allah ya taimake ka, ya baka sa'a.
Amin, amin, amin Ramatu. Na gode ƙwarai, na gode, na gode.
Najeriya sai Baba Musa.
Madalla.
Assalamu alaikum, wa ke kan layi kuma daga ina?
Amana.
Amana Kwankwasiya.
Amana Kwankwasiya.
Madalla.
A gurguje tambaya.
Mustapha Muhammad da ke nan bakin makabarta Sukon bayan gidan Malik Ahmadu.
Madalla Musa.
To tambaya ko shawara ko gudumawa a gurguje.
Muna ba da shawara kuma da gudunmawa ga jajircewa da shugaban ƙasar mu na gobe yake yi, Allah ya kara masa lafiya.
Amin ya Allah.
Allah ya kara masa lafiya, kuma yanzu ne muka tabbatar muna da shugaba jajirtacce ne lafiya wanda Allah ya masa baiwa.
Madalla.
Eh, Allah ya dafa, Allah ya dafa.
Amin, amin Mustapha.
Allah ya baka shugabancin Najeriya.
Amin, amin.
Allah ya ba da, Allah ya ba da dama.
Na gode.
Assalamu alaikum, wace ce ke kan layi kuma daga ina?
Malama Aisha ne daga Wata Primary School.
Malama Aisha, tambaya ko guduma ko shawara a gurguje.
Ina miƙa gaisuwa ga mai kiran gado Dr. Rabiu Kwankwaso.
Madalla.
Muna so da Allah, in Allah ya ba shi mulki, muna so ya taimaka wa malaman firamare. Sai mun yi ritaya wajen shekara 10 ba ma samun benefit namu.
Bayan wato Hajiya Aisha, ki kwantar da hankalinki.
Hello?
Kamar inda kuke ɗin nan, lokacin da na je Ministry of Defense a lokacin ya tsinke ku.
Insha Allah.
Ci gaba.
Kina ji na?
Ci gaba ko ba ta ji.
A wannan lokaci sojojin Najeriya wanda suka yi ritaya, duk inda ka je titi titi a Abuja za a gansu a kwance. Amma tun da na bar tsari na defense har zuwa yanzu ba za ka je Abuja ka ga ɗan fansho guda ɗaya ba. Haka sannan muka zauna a Kano, sai da muka yi tsari, kuɗaɗen da muke ba 'yan fansho suka yi yawan da yake ya kai da yawa sun yi ta investment, suna zuba kuɗaɗensu a jari gurare daban-daban. Saboda haka ni ma pensioner ne a jihar Kano. Na san ciwon fansho, kuma in Allah ya yarda a Najeriya pensioners da masu ɗaukar albashi kowa zai amfana, domin tabbatar da cewar kowa ya amfana da irin wahalhalun da iyayen ke da ƙarfi yayin da ya zo yake karɓar fansho.
Assalamu alaikum, wa ke kan layi kuma daga ina?
Kana tare da Naziru mai salati ko Jirgin kuma Usman Umar mai kayan miya.
Malam Lamiri, tambaya ko shawara ko gudumawa a gurguje.
Gaskiya ni abin da zan ce sai dai na godiya da sa albarka da zuwan wannan babban bako da muka yi da Rabi'u Musa Kwankwaso. Gaskiya na ji daɗi kuma na yi farin ciki da zuwansa, saboda mu muna neman shugaba adali, jagora wanda zai mana adalci a ƙasar nan kamar sa. Saboda har ga Allah ba mu da shugaban da zai mana adalci irinsa har yanzu a yanzu haka.
Madalla.
Saboda haka muna masa fatan alkhairi da kuma addu'a ya ba shi mulkin ƙasar nan domin mu kare zalunci.
Madalla.
Saboda ana mana mulkin fir'aunanci a ƙasar mu. Kuma mu mun gagara fahimtar ita mulkin ya kawai mulkin kama karya ake mana da fir'aunanci.
Madalla. Mun gode ƙwarai.
To muna addu'a Allah ya taya shi riko, Allah ya kuma taimake shi ya hau mulkin ƙasa domin ya canza mana ƙasar mu ta dawo yadda take da kamin yanzu.
Amin Lamiri. Amin, amin. Allah ya ba mu sa'a.
Yawwa, ni ne Naziru mai salati.
Bari mu je ga mata. Assalamu alaikum, wace ce ke kalla kuma daga ina? Hello?
Assalamu alaikum, wa ke kan layi kuma daga ina?
Assalamu alaikum. Kuna magana da Adam mai fenti ne.
Malam Dan mai fenti, a gurguje tambaya ko shawara ko gudumawa.
Gaskiya shawara da inda zan samu ne ina so.
Ka kashe akwatin rediyon ka ko kai nesa da ita, ƙaran zai hana ka ji muwa ba za mu ji abin da kake faɗa ba.
Ina so gaskiya mai girma shugaban ƙasa da Atiku Gwamnati. Ya wuce ya zama shugaban ƙasa gaskiya, sakamakon in ya zama shugaban ƙasa shi ne zai kawo ci gaba da abubuwa na kasuwa da dama gaskiya.
Madalla. To madalla, Alhaji Adamu.
Muna samun matsala ta wajen koda ma'aikata na wajen shigowa da taki.
Ai matsala.
Na sai taki ne saboda manoma kuma za ka samu shigar taki masu yi expo da ma'aikata da wannan da suna shigo shi.
Ai matsala ko ina ce, Alhaji Adamu, a dai yi haƙuri, saura ɗan ƙarashe kaɗan, ku tsaya dai, ku dai ku yi aiki. Ku tsaya, ku tsaya, ku duk kula da iyali da sauran al'umma, mu haɗu a haɗu a ceci kai.
Allah ya dafa mu.
Amin, amin. Amin, Alhaji Adamu.
Assalamu alaikum, wace ce ke kan layi kuma daga ina?
Sunana Ahmad, ina nan a nan tsalle biyu ne.
Malam Ahmed, tambaya ko shawara ko gudumawa a gurguje.
Eh, shawara ne a matsayina na ɗan makaranta wanda na gama makaranta. Ina da maganan da zan roƙa a wajen mai girma mai jiran gado insha Allah. Karan mu yanzu na kai shekara 5 daga makaranta kuma har yanzu Allah ba mu samu aiki ba. To shine muke roƙo ga mai jiran gado da Allah in an samu wannan magani da Allah a samu a jiyo daga kanmu domin mu samu mu ma wani abu daga gare sa.
Insha Allah. Insha Allah. Ka kwantar da hankalinka, Alhaji Adamu.
Assalamu alaikum, wa ke kan layi kuma daga ina?
Amma alaika salam wa rahmatullah, sunana Abdullahi Baba ba mai wankin hula da ke tsohuwar fata.
Malam Abdullahi Baba ba, tambaya ko shawara ko gudumawa a gurguje.
Gaskiya ne, gaskiya zan yi ɗan murna ne gaskiya. Saboda duk a cikin masu wannan takarar shugabancin ƙasar nan ba wanda ya kuma da cikin garin Potiskum ba mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso ba. To gaskiya na ji daɗi sosai ganin shigowar shi wannan garin, kuma Allah Ubangiji ya ba da nasara, Allah ya taimake shi.
Amin, Alhaji Abdullahi. Muna godiya. A tsaya, a tsaya sosai.
Sosai, saboda gaskiya wanda ya san mutuncin ka ne zai taso tun daga inda yake kuma ya zo garin ka.
Kwarai da gaske.
Ya ba da kuma gudunmowa da kalamai masu daɗi wanda kowa zai gamsu.
Kwarai da gaske. Muna godiya, a tsaya sosai.
Amma takarar da ya bari sun zo waje kaza, sun zo waje kaza, ba su taɓa shigo a cikin garin nan ba.
Muna godiya.
Takarar shugaban ƙasar da ya zo garin nan ba kai ba.
Na gode ƙwarai, a tsaya sosai.
Gaskiya mun daɗi, gaskiya mun ji daɗi sosai, Allah ya taimaka, Allah kuma ya dafa.
Amin, Abdullahi.
Assalamu alaikum, wace ce ke kan layi kuma daga ina?
Ina magana da Abdullahi mai shago bakin Sultan Loko Suriya.
Tambaya ko shawara ko gudumawa a gurguje.
Gaskiya ina ce mai girma shi ta shugaban ƙasa namu barka da shigowa. Sannan babban abu da yake son ki farin ciki, magana da gaskiya shine baya nan bai ma shi ba ka jinta suna faɗan alkhairan irin abubuwan da yi. To wannan gaskiya abu ne mai kyau kuma da shi ne a ce ka yi abu ba ka ma samu abu da kake na ba amma na faɗa alkhairansa. Gaskiya kada ya isa mutum farin ciki.
Madalla.
Sannan kuma da ce kamar ko ba mu da ba mu kafa ƙasar nan ba, shi abun ba haka yake ba. Idan dai kuka roki alkhairi a gurin Ubangiji, to Allah subhanahu wa ta'ala ba ruwan shi da ba ce wannan. In ya tashi an addu'a zai ba ku mulkin ƙasa.
Madalla.
Yawa.
Muna godiya ƙwarai.
Ya sa an dace a riƙe amana.
Kwarai da gaske, dama Kwankwasiya amana kenan.
Assalamu alaikum, wa ke kan layi kuma daga ina?
To, kana magana da Hassan Idris da ke cikin garin Potiskum.
Malam Hassan Idris, garin Potiskum wani anguwa?
Yawwa, anguwar Sarki na Potiskum. Yanzu haka Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya ziyarci ƙofar mai martaba, mun ji daɗi ƙwarai da gaske, Allah saka da alheri.
Amin.
Sannan ina so in ba shi shawara akan matasa. Matasa sun kan makaranta babu ayyukan yi. Yana da kyau idan aka kafa wannan mulki a samu a ebi malaman makaranta saboda inganta karatun 'ya'yanmu.
Kwarai kuwa.
Sannan shawara na gaba shine.
Hello, muna tare da kai.
Shawara na gaba shine akwai jita-jita da mutane suke karya gwiwoyin mutane kan cewa za a yi asarar kuri'a an zaɓi Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, saboda baya fata ta fito a idon al'umma. Ina so dakta ya wayarwa mutane kai kan cewa samu da rashin duka na Allah ne. Za mu ɗauki kaddara da duk yadda ta zo mana, insha Allah za mu yi shi 100%. Ne gargaɗi mutane kan cewa shi ba mai damuwa ba ne, a fito kawai dai a yi zaɓen. Insha Allah zai kai ga cimma nasara.
Bari in ɗan yi jawabi a nan kaɗan, Hassan.
Na'am.
Yanzu duka 'yan jita-jita ne da mutane waɗanda suke maƙiya ƙasa da kuma waɗanda suke ganin in Rabi'u Kwankwaso ya samu wannan gyara da muke son a kawo su matsala ne a gurinsu.
Wannan gaskiya ne.
PDP da ake yin magana ta, ai PDP ƙarfinta dama a shekarun nan a jiha wajen Inyamurai ne ai. Shi kuma Peter Obi ya fito, duk wannan mutane Labour Party za su zaɓa ƙasar Inyamurai.
Haka ne.
A ƙasar Yarabawa ko shakka babu mafiya yawa dama ba PDP a gurin, amma yanzu ma da yawa daga cikinsu ɗan uwansu za su yi.
Wannan gaskiya ne.
Kudu maso kudu su kansu fitar shi Wike, gwamnan Rivers, da shi da gwamnoni biyar wanda ba za su yi zaɓi PDP ba a wannan ɓangare na Najeriya ba wani tasiri da za su yi.
Haka ne.
A nan arewacin Najeriya zai wahala yanzu ka fitar da jiha guda ɗaya wacce za ka ce PDP ce in an yi zaɓe za ta iya cin zaɓe, mu mu santa ba. To a ina za su ci zaɓen? A wace ƙasar za su tafi su je? A Dubai za su je su ci zaɓen? Ko ka a wace ƙasa za su je su ci zaɓe? Saboda haka ya kamata mutane su rinka amfani da hankalin kansu. Wannan tafiya da take ta Kwankwasiya, ko in ce NNPP ɗin nan, ina zan tabbatar da maka da cewa arewa nan gabaki ɗaya ta ake yayi. Duk wanda ka sani, wani matashi, wata mata, wani mai daraja, sarakuna da sauransu, duka abin da ake yi shine wannan NNPP. Amma ba su da wata hanya ta suka da za su ce a'a, ai Rabi'u Kwankwaso ɓarawo ne, ai Rabi'u Kwankwaso abin da yake faɗa ɗin nan mun ji a cikin Radio Sunshine FM 88.1 ba gaskiya ba ne. Ba wanda zai gaya maka wannan. Kawai propaganda ce. Rabi'u Kwankwaso zai janye ya bawa wannan rubabbun mutanen a cikin bola. Mu a gurinmu PDP da APC bola ce, bola ce. Ka san bola ai ko? Ta shara, inda ake zuba shara.
Ya ka fatin PDP zuwa APC, mu mun san duka scrap ne.
Yawa, scrap ne.
Sai kuma Najeriya ita ce NNPP saboda ita ce take da matashi ko kuma in ce jajirtaccen mutum wanda zai iya riƙe ƙasa insha Allah da kuma ci gaban 'yan ƙasa.
Yawa. To saboda haka ne kai da kanka ka zama wakili, za su ta yin wannan propaganda, Rabi'u Kwankwaso ba zai ci zaɓe ba.
Maka alkawarin wannan banmu da gwargwatan mu za mu fito kuma za mu ba su gudunmawar mu da lafiyar mu da dukiyar mu.
To alhamdulillah.
Cewa sai an yi 100%.
Hassan, muna godiya.
Sai ta mulki Najeriya.
Hassan, muna godiya. Muna godiya.
Babu kare a cikin tafiya ai.
Madalla. Madalla.
Faɗuwar gaba ba don matuƙar amfani.
Madalla.
Salamu alaikum, wace ce ke kan layi kuma daga ina?
Kuna magana daga Maryam ne daga Jigawa.
Malam Maryam, tambaya ko shawara ko gudumawa a gurguje.
Ina yi wa babban bako fatan alkhairi, Allah ba da sa'a da nasara.
Amin, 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 Maryam.
Salamu alaikum, wa ke kan layi kuma daga ina? Wa alaikum salam, wa ke kan layi kuma daga ina?
Kana magana da Ibrahim daga New Junction.
To Malam Ibrahim, tambaya ko shawara ko gudumawa?
To muna da tambaya zuwa ga ɗan takarar shugaban ƙasar mu.
Muna tare da kai.
Tambayar mu ta farko, to mu yankin nan na gabar da za mu samu, saboda yawanci waɗanda suke mulkin Najeriya ba su damu da gabar ba. Ba sa mana abubuwan da ya kamata, kuma mutane ne wanda suna zuwa mu zaɓe da ya kamata, amma ɓangaren ci gaba an bar mu a baya sosai.
Malam Ibrahim, ka je Kano ci gaba ka tambaya akwai wani gabar, akwai wani yamma, akwai wani kudu, akwai arewa. Ai mu siyasa da muke yin ta ta ci gaba ce ko ta kowane ɓangare, ta kowane sashi. Kuma ina son tabbatar maka da cewar wa'annan jihohi na gabas da kake magana, musamman Borno da Yobe ɗin nan, gaskiya wasu sun gane, wasu ba su gane ba.
Wannan haka yake.
Amma maganar gaskiya ita ce an fa bar wa'annan jihohin a baya. Duk da wannan lalacewa a Najeriya, Da rashin ci gaba a Najeriya, ai wannan jihohin suna baya ƙwarai. To shi kuma shugaba ko uba mai hankali, in kana da 'ya'ya ko sun kai 100, waɗanda suke da matsala su za ka zuba idonka a kansu domin ka samu lafiya. In Allah ya yarda, Borno, Yobe, North East za mu zura ido in Allah da a samu ci gaba. Kuma wannan nasarar wa'annan ɓangaren da aka bar su a baya shine fa nasarar Najeriya. A yanayi yanda Najeriya take a halin yanzu, muna fama da jahilci, muna fama da talauci, muna fama da wato rashin tsaro, su kuma can kudu fa suna ta ci gaba. To zaman ba zai yiwu a haka ba. Zaman lafiyar Najeriya ya danganta ga inda muka taso, waɗanda suke a ƙasa domin su matso kusa su ma a yi da su.
Haka yake. Akwai wani babban mutum yanzu muna tare da shi, ya ce shi ma yana da tambaya.
Tambaya? To yi tambayar mana, ga mu ai.
Assalamu alaikum. Ina miƙa gaisuwa ga ɗan takarar shugaban ƙasa a daidai wannan lokacin.
Madalla.
Sannan tambayar mu.
Wane ne ke magana kafin ka ci gaba?
Girma ɗan takarar shugaban ƙasa. Kamar yadda ka faɗa da bakinka, an baro yankinmu a baya, arewa ta gabas, kamar shekara 20 baya. Ba mu samu komai ba. A kan layin tsaro, ilimi, tabbas kasancewa ta da yawo na ga yadda kamar da jihar Kano a layin ilimi a arewacin Najeriya ta zama ta gaba-gaba. Muna so a duk lokacin da Allah ya ba mu nasara aka samu wannan mulki, mu mutanen arewa ta gabas a layin ilimi a tuna da mu, a mana wani abu na musamman. Kuma da son samu za mu san mu ji wani tanadi aka mana a layin ilimi.
To ai
Sunana kuma Hassan Yunusa daga nan garin Potiskum.
Hassan, da ka saurari tun farko, mun ce akwai yara miliyan 20 fiye ma suna yawo yanzu ba sa zuwa makaranta. Mafiya yawansu fa a arewa ne, mafiya yawansu ma kuma daga wannan ɓangaren. Amma dole a siyasa muka yi ruwan dare, muka yi ruwan dare kenan ko ina da ina ya sauka. Amma mun san inda za su fi amfana arewa ne, kuma arewan ma wannan ɓangaren na Najeriya. Za mu gina azuzuwa aƙalla rabin miliyan a cikin shekara 4. Wannan in Allah ya yarda wannan ɓangare, musamman guraren da na zaga na gani. Ai yanzu mu a gurinmu wannan ziyara gaskiya ta daɗa ƙarfafa min gwiwa da soyayya ga mutanen wannan jiha. Kuma abin da muke fata dai yanzu aiki yana hannunku. Ku tsaya ku yi naku, namu kuma ku ban mana. Wannan siyasa, wasu suna zaton siyasa is a dirty game kamar yadda suke faɗa. Siyasa lafiyayya ce. Sanda na zama deputy speaker zuwa yanzu shekara 30 kenan. Inda da ƙarya a cikin maganar mu, ina tabbatar maka da yanzu ma ban shigo gidan rediyon nan ba. Domin wannan magana da muke da kai, gidan rediyo a Kano ma suna sawa, Nasara Rediyo. Saboda haka abu ne wanda yake kowa ya san mu, kowa ya san inda muka tsaya. Magana dai kafin a faɗa ne. Amma in an faɗa a Kano ko inda aka san mu za a ce ya faɗa, in aka ce ya faɗa to kuma shikenan sai a shafa a bago. Saboda haka ku kwantar da hankalinku, in Allah ya yarda muna sane da matsaloli da suke nan, kuma duk wannan matsaloli da suke a wannan ɓangare, ai dama kamar tabarma ne a haɗe suke. Inda jahilci yake dole za ka ga babu tattalin arzikin ƙasa mai kyau. Inda ba tattalin arzikin ƙasa mai kyau da jahilci, za ka ga rashin tsaro ya taso a wannan gurare. Saboda haka duk irin wannan abubuwa mun san su. In Allah ya yarda muna addu'a Allah ya sa mu ne sila na gyara wannan matsaloli da muke da su a wannan jiha ta Yobe, a jihar Borno da jihar Gombe da za mu je da sauran jihohi, musamman nan arewa, mu ɗaga daraja arewan nan ta je kusa da kudu, yadda za a daina mana wulakanci. Yaranmu suna yankan farce, yaranmu suna sai da rake sanda guda ɗaya sun jarinsu kenan, su ne malam, su ne aboki a can a ƙasa, ma'ana su ne masu gadi, su ne masu kaza, su ne suke gasa tsire, ba irin na zamani irin wanda muka yi a Kano, muka sai musu kayayyaki na zamani na sawa, na tsafta da gilasai na sa nama da sauransu. Irin wannan muke so mu gani 'yan arewa in ma za su yi sana'a a kudu sun yi shi cikin daraja, an girmama su, kuma su daina shiga irin wulakanci da muke ganin 'yan kudu suke musu saboda raini da aka yi wa shugabanninmu da kuma su kansu mabiyan.
Na Malam Horo, godiya muke.
Na gode, Malam Gero.
To, insha Allah dai za mu ɗauki ɗaya biyu sai mu karkare shirin. Na ƙarshe, salamu alaikum, wace ce ke kan layi kuma daga ina?
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam Abdullahi, Aure Baba ne mai masara da maganin karin jini MTN.
Aure Baba, a gurguje, tambaya ko shawara ko gudumawa.
To masha Allah, da farko dai ina wa babban bako barka da zuwa, kuma mun yi farin ciki da zuwan sa din. Sannan shawara zan bayar wa talakawa, dama talaka komai tunaninsa ya zai ya ji daɗi, ya zai rayuwarsa ta yi kyau. Taken jam'iyya wannan mai kayan daɗi kaya ne, layi ne na jin daɗi, tunda an kira daɗi a cikin sa ɗin. Ina ba da shawara 'yan uwana talakawa, kowa ya cire katin zaɓensa ya wanke ya inganta shi, ranar zaɓe a je a zaɓi wannan shugaban ƙasa mai kayan daɗi da ya zo mana ya yi tattaki tun daga garinsa zuwa garinmu, kuma ya buɗe kunnuwansa don ya ji kokenmu, kuma ya faɗa mana manufofinsa na alkhairi masu kyau. To Allah Ubangiji ya bada nasara, Allah ya mai da shi gida lafiya. Dama kullum koke-koken mu zai zo ya bayyana mana aniyarsa na alkhairi. To alhamdulillah ya amsa kokenmu kuma ya zo, mun ji daɗin haka din, mun yi farin ciki. Allah Ubangiji ya mai da shi gida lafiya, Allah ya bashi nasara akan abin da ya sa gaba.
Dokta, daga ƙarshe, kasancewar shirin namu ya zo ƙarshe, ko akwai wani kira na musamman da za ka yi wa al'umma?
To ai ina ganin shi Aure Baba ya riga ya yi kira, kuma dama shi ne ma kiran da nake son zan yi, in kira ga al'umma, talakawa, mutane wanda suke da bukatu, kuma mutane waɗanda suka shike shan wahala, suka sha wahala shekara da shekaru a wannan sashi na Najeriya, da su fito su yi abin da ya dace su ceci kai. Domin yanzu abin da zai faru shine a wannan ƙasa magana ce ta ceton kai, ba wai magana ce ta wasa ko magana ce wacce take haka za a shurar da ita ba. Lallai mutane su fito a yi wannan zaɓe na ranar 25 ga wata, wanda za a zaɓi Rabi'u Kwankwaso a cikin wannan jam'iyya ta NNPP mai alamar kayan marmari. Sannan akwai sanatoci da members na House of Reps, kamar yadda muka yi bayani, an zaɓe su bisa ga cancanta, bisa ga kuma aƙida. Kuma bayan wannan, bayan mako 2, ran 11 ga wata, za a yi zaɓe. Shi ma za a zaɓi 'yan majalisa, za a zaɓi gwamna. Wannan 'yan takara namu ba ma a wannan jiha ba, gaskiya sai da muka tsaya muka ɗauki mataki manya-manya, muka leƙo mutane waɗanda muke ganin za mu iya haɗa kai da su a yi aiki, ba wanda suke 'yan kashi mu raba ko kuma shi kenan mutane waɗanda suka raina al'umma, suka raina talaka, bayan kuma talakan shi ne yake da zaɓe. Duk da baya nan mun sani yadda ake rubuce-rubuce na ƙuri'a, amma yanzu wannan karan dai in Allah ya yarda, kamar yadda aka sa hannu a doka da tabbatar da cewar duk wata ƙuri'a da aka jefa ta yi amfani. Wannan shine na tabbata mutane da yawa wanda ba sa cikin jam'iyyar nan suke da na sani, domin ga ranar talaka ya taso, talakan da aka ɓatawa, aka ci mutuncinsa, aka ɗauke shi ba komai ba, aka ɗauki aikin gwamnan ma ba wani abu ne ba. To fa yanzu kaga dukkaninsu da PDP da APC duk yanzu suna neman su raina kansu, suna tsuma, suna ganin cewar ƙarshen aiki ya zo, kuma su da tunaninsu harka ce ta sarautar ko gargajiya za a ce kullum shi kenan su za a zaɓa ko su zaɓi kansu, a zo a ci gaba da abin da ake yi. Muna godiya ga Allah, ko muna godewa al'umma, musamman waɗanda suka yi wannan kira, maza da mata. Kuma daga jin maganar kasan sai mu gode wa Allah. A wannan yanayi kai ne kake maganar kar a yi zagi, kar a yi kaza, kar a yi kaza. To dama dai muna sauraro ne mu ji, tunda muke zagayen nan ba duk inda muka je ba inda mu magana gidan rediyo ba mu ji magana guda ɗaya ta damuwa ba. Yawanci ma abin da ake tambaya shine wannan maganar propaganda da ake ta yi maƙiya. Yanzu zaɓe saura kwana nawa? Ranar fa 25 za a yi zaɓe na wannan watan. Yau nawa ga wata? Saboda haka saura kana maganar kwana 10. To kuma har yanzu ana cewa wai zaka janye ka ba wani. Yanzu duk wannan wahalar da nake yi, duk wannan yaƙin, duk wannan haɗarin da ake shiga, shikenan sai ka ce zaka bawa wani ya tafi ya je ya yi. Mutanen da ni kaina ban yarda da su ba, mutanen da ni ba na takarar ma, ni na san ba zan kaɗa musu ƙuri'ata ba domin ba su cancanta ba, ba za su iya ba, ko ba masu ƙaunar mutane ba ne. Mutane ne waɗanda suka kai kansu inda Allah bai kai su ba, suka zama abin da Bature ke cewa arrogant, suka raina kowa, bayan kuma su ɗin ba kowa ba ne, kuma ba ma 'ya'yan kowa ba ne, amma sun samu wata irin dama su zo suna cewa mutane mutunci.
Wannan shine yasa ai muka fito da tsari wanda yake jama'iyya ba su taɓa zato wannan jama'iyya za ta fito ba. In sun ta fito ma, ba su taɓa zato abu zai zama haka ba. Yau an waye gari mutane sai a ce Rabi'u Kwankwaso bai da kuɗi. To gashi ma Buhari ya tsiya duk wannan ta gwamnati, kowa ma bai da kuɗin. Saboda haka mun yi lebur kenan da su. Bayan wannan za ka ji an ce a'a, ai Rabi'u Kwankwaso bayan ba shi da kuɗi, ba ga rashin kuɗi. Sun rage gaya musu cewa okay, Rabi'u Kwankwaso ba shi da kuɗi, shi ɗan takarar PDP mutane sun manta ɗauki ACN, wai san ta ma a Potiskum, me aka yi da aka sai ta? Kuma lokacin haɗa ma suke da hannun ɗan takarar nasu na APC duka a ACN, wa ma san sun yi. Saboda haka maganar ba ta kuɗi ba ce, maganar ta daraja ce, maganar ta waye zai ceto ƙasar nan ne. Ko ba a taɓa zuwa wani lokaci a tarihin Najeriya sanda ake da buƙata, talaka yake da buƙata a canja shugabanni a bashi na masoyansa kamar yadda ake a cikin wannan ba. Saboda haka muna kira ga al'umma wannan jiha da ta Yobe, musamman wannan gari da sauran al'umma wanda suke sauraron mu ko ina, kowa ya tsaya ya yi wa kansa gata, a ceci kai, a gyara ƙasar nan, a yi ilimi. Abin tausayi, kana jin yara sun gama karatu, babu ci gaba da karatun, babu aikin yi, suna nan a gida. A irin wannan ne tun yaro da an kira sallah ya tafi ya sallah, ya soma yi yana ɗaga baya zuwa har ya zo yana shaye-shaye, har abubuwa su zo su lalace. Ga su muna ganin su maza da mata, abin tausayi, wanda duka casualty ne in ji Bature na shugabanni wanda suke ko ba su iya ba, ko marasa ko ba kishi da sauransu da sauransu. Saboda haka na godewa wannan gidan rediyo muhimmi na Sunshine FM 88.1 wanda yake wannan gari na Potiskum, jihar Yobe, da ya ba mu wannan dama, da kuma dukkanin wanda suka bugo suka yi mana fatan alheri kuma suka ba mu shawarwari. In Allah ya yarda, na tabbata duk sakataren na gashi da yana zaune kusa da ni ya ɗauki wannan abubuwa, kuma ga gwamna ma a kusa da ni a hannun dama na, in Allah da shi ma ya ji abin da yake ya shafi jihar Yobe, yadda za mu zauna mai aiki mu ceto wannan jiha da ƙasa gabaki ɗaya. Jama'a, assalamu alaikum.
To, a madadin shi babban bakon namu, akwai kuma gidan rediyo.